Kaunu ke ta zama maɗalubu abin nema.
Ya Rasulallah.
Sallamar ilahu yau sauri, ije gurin mafi sauri. Kudurar ilahu albari, sojan ƙauyuka hari. Maɗalubu abin nema, maɗalubu abin nema.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya aka yi ne? Tun ɗazu tun da ka ga ban fito ba, ai sai ka sa gyara ko? Saboda irin ku gaskiya suna matuƙar takura mana. Amma ban sani ba, na san dai abin da ke tafe da kai illa roƙo ne ko maula. Saboda na san ba ni da wani business da kai, amma ban sani ba ko gidanka ka kawo min talla na siya, saboda ina buƙatar sa. Saboda ba na son maƙwabtaka da talakawa. Ba damuwa, ya ake ciki ne?
Allah sarki, duniya kenan. Kai kana ganin duk wani arzikin da kake tare da shi, wayanka ne da dabarar ka suka tara maka?
Kwarai kuwa, ƙoƙarina ne da hikimata da wayona su ne suka bani damar tara abubuwa. Don haka ina jin daɗin rayuwata yadda ya kamata.
Ba haka ba ne samsam. Waɗannan abubuwan da ka lissafa ba su suka azurta ka ba. Allah subhanahu wata'ala shi yake azurtawa. Kuma ka sani, duniya samsam ba ta taɓa yin mai arziki attajiri irin Annabi Muhammadu ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma bai taɓa raina kowa ba. Ko da yake Allah ya ce mana, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Haƙiƙa mun aiko ka ne dan ka zama rahama ga halitta baki ɗaya.
Ka ce arzikin nan na Annabi ne saboda shi aka bamu?
Ƙwarai kuwa, Annabi ne rahamar kowa. Duk wata ni'ima ta duniya da ta lahira, Annabi ne gatanta. Ka sani, ban zo wajen ka maula ko roƙo ba, saboda ni ba mai mataccen zuciya ba ne. Zuciyata a raye take da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gidana kuma da kake burin ka siya domin ka ƙara wa naka girma, wannan ba komai ba ne. Kwana nawa ne ya rage min na bar duniya? Ka ga magadai sai su siyan maka idan ba sa buƙatar su ci gaba da zama a ciki. Na zo na gayyace ka ne taron da muke yi wa Annabi na kwana 3 a matsayinka na maƙwabci. Allah ya ƙara mana imani da kula da haƙƙin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. A bana da ni za insha Allah. Astaghfirullah.
Labbaika, labbaik.
Madina bana insha Allah.
Ya Rasulallah.
Fatihu kai ka samu kasan alhayyu as-samad, sarki rabbana ka ce mana akwai shuba. Ka ce mu shaida babu abin bautawa sai Allah, mi imani mu bi shi sau da kafa. Sai ka faɗa mana ka ce sai mun ƙaunace ka, so shi ne imani ya al-Mustafa. A ƙaunace ka fiye da rayuwa da komai ma haka ka faɗa mai Marwa kuma ma mai Safa. Ba mu da imani in dai ba ma hidima kun annaja musaki ku na biyu kafa. Du mai so ya ga ya sadu da zobar mutum, to walla sai ya cire takalmi da safa. Sai ya tattaka kaya ta soke shi ya jure ya zamo jarumi na soyayyar alwafa. Ba a samin Annabi sai an taya aiki gidajen mu horar da su da san musannafa. Shi ya faɗa ya ce mu lallada mu da 'ya'yanmu da ƙaunar sa tofa walla sai fa mun fa zurfafa. Ba ji babu gani mi ta sa wa zuciya ta so Annabi shi ne mafita babbar tofa. Annabi yarda mi ta ƙaunar ka kullum mi ta ganin ka kyakkyawa mai kyawun sufa. Kyakkyawa mai kyawun sufa. Kyakkyawa mai kyawun sufa. Kyakkyawa mai kyawun sufa. Kyakkyawa mai kyawun sufa.
Manufa ɗaya.
Farko da sunan Rabbana ni zan saka.
Ni zan saka.
Allah ga wani iko in yabe shi mai maka.
Mai maka.
Na gaida ku Ahlul Baiti ya'yan mai maka.
Ƴaƴan mai maka.
Na gaida ku ashabu masoyan mai maka.
Masu ɗaukaka.
Gaisuwa Na gaishe ga Habibuna.
Mun gode Allah, sarkin sarauta, da ya ba mu ƙaunar annabi mu 'yan da'iratul muhibbina. Manufa ɗaya.
Sahibul husn wal jamali. Sahibul husn wal jamali. Abinda baya kama da wai amma yana zarta hankali. Nake buƙata ga kaliki ya bani ɗaukinsa awwali. In ta faɗar kyan mafi cika akmal kenan mubajjali. Wanda da ke ƙayatar da kyau ajmal maula ya zalfi ali. Duka rubutun da kai da kun ka sake ninka shi sau titir. Ya zam salati ga shugaba